Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kallonta yake yana daga cikin motar har ta ƙaraso. Ajiyar zuciya ya sauke, fuska babu wasa tattare da shi, ya buɗe motar tare da faɗin, "Shigo mu yi magana da ke ta fahimta." Ƙin shiga ni na tsaya ina kallon shi. Shi ma ni yake kallo babu fara'a ya ce, "Time ɗin sallah ya kusa, ki shigo mu yi abin da za mu yi in tafi gida." A hankali na shiga motar na zauna ina kau da fuskata. Ya kalle ni na minti 3 kana ya ce, "Wannan kukan da yake sam ba zai yi miki maganin komai ba, sai dai ma ya ƙara sanya miki damuwa da ciwon kai. Yanzu shawara za mu yanke ni da ke, idan kin amince ni mai sauƙi ne a gona." Kallon shi ne ina ɗan yamutsa fuskata na ce, "Ina jin ka." Shiru ya na minti 2 bai ce komai ba yana kallo na. Na ɗago kai na haɗe da watsa mishi harara na ce, "Ka ce lokacin sallah ya kusa, amma kuma ka sanya ni a gaba kana kallo kamar TV." Ajiyar zuciya ya sauke haɗe da lumshe idonsa. Ƙasa ƙasa na ji ya ce, "Asma'u, Allah ne kaɗai ya san adadin ƙaunar da nake miki a cikin wannan zuciyar tawa. Tunda nake a rayuwata ban taɓa furta wata mace wannan kalmar ba sai ke. Duk da cewar na yi rayuwa da 'yan mata iri-iri, masu kyau da kuɗi, asali, nasaba da wayewa, amma babu wacce ta samu wannan kalmar sai ke." Shiru na ina sauraron shi, ya ci gaba da cewa, "Ina da kuɗi sosai wanda ban san iya adadinsu ba, kuma kullum ƙaruwa suke yi. Ina zakka da duk wani abu da Allah ya ce ka yi da dukiyar da ya baka. Abu guda ya rage mun shine mata, kuma na samu insha Allahu." Shiru ya na minti 2 ya ci gaba da cewa, "Mimi ta bani tausayi matuƙa, na san illar so, tabbas tana so na, wanda na ji a zuciyata da ma ke ce kike min irin son da take min, da babu namijin da ya kai ni dacewa a wannan duniyar." Kallon shi ne jin abin da yake faɗa. Ɗauke kaina ne haɗe da ɗan yamutsa fuskata na ce, "Me yasa to ka yaudari Mimi, ka san ba son ta kake yi ba?" Shiru ya yi yana nazarin magana ta, can na ji ya ce, "Da farko da wasa nake yi, amma daga baya na ɗaura niyyar auren ku tare domin in cizguna miki. Dalilin yin hakan kuwa shine rashin mutuncin da kika je kika yi wurin fati ɗinku. Shine ya bani haushi, shi yasa na yanke wannan shawarar." Murmushi ne mai ciwo na ce, "Idan domin ka bani haushi ka ce za ka auri Mimi a lokacin nan, wallahi da baka wahalar da kanka ba. Saboda ka san shi so sai ana kishin mutum ake yin sa. Mimu tana son ka, tana kishin wani ya raɓe ka, ciki kuwa har da ni. Mimu ita ya fi dacewa ka aura ba ni ba." Fuskarsa ya ɗan haɗe yana tare da ƙanƙantar da idanuwansa ya ce, "Gashi ni kuma ba Mimu nake so ba, ke nake so. Sai dai idan kin ƙi yarda in haɗa ku ku biyun in aura. Amma duk abin da ya biyo baya kar ki yi kuka da ni." Ba tare da tunanin komai ba na ce, "Ni dama akan wannan kadaman ya Aminu dole ya janye maganar auren Mimi. Idan ya ƙi janyewa ni ma na ce ba zan aure ka ba. Sai dai duk mu haƙura. Dama ni ban damu ba, ita ce abar damuwar." Gaban shi ne ya faɗi jin abin da take cewa. Tana nufin idan Aminu bai janye maganar auren Mimu ba, ita ma ba za ta aure shi ba? Lalle akwai badakala a nan gaba. Lalle akwai badakala a nan gaba idan Aminu ya ƙi janye maganar. Shi ma ya kusa faɗawa cakwakiya kenan. Yanzu zai canza salo domin ya risunar da zuciyarta. Iya zaman shi da ita ya fahimci yarinya ce mai mugun taurin kai da kafiya. Dole ya nema wa kansa mafita domin bai san abin da zai je ya dawo ba nan gaba. Shiru motar ta yi bayan na gama magana ta ya ce, "An sanya wata 3 aurenmu. Ina ganin za a ƙara sauko da lokacin ƙasa-ƙasa domin gudun wata. Ki san yadda za ki yi a gida ki ga Aminu ya janye ƙudurinsa daga kan Mimi, ni kuma zan aure ku gaba ɗaya." Motar nake ƙoƙarin buɗewa ina faɗin, "Kai kake damun kanka da lalle sai ka aure ni. Ni fa idan ka aure ni idan baka aure ni ba duk ɗaya ne. Matuƙar ka auri Mimi da ka sanya ta faɗawa wannan abin, shi kenan buƙatata ta biya. Domin likita ya ce zuciyarta tana dab da bugawa." Ina gama magana ta na buɗe mota haɗe da ficewa a fusace. Kallo ya bi ta da shi cike da mamakin taurin kan yarinyar. Ita tana da wani bauɗaɗɗen ra'ayi, shi a yanzu ma ya rasa inda ta dosa. Jikinsa babu kuzari ya ja motar ya tafi, zuciyarsa na mishi wani irin ciwo. Idan ya tuno kalamanta wai ba ta son sa. Wannan kalma tana yi mishi mugun ciwo.
Ya za a yi ya auri macen da za ta dinga gasa masa magana kowace iri ce? Da alama Asma'u ba za ta kula da shi ba. Mimu ita take son sa sosai da sauran 'yan matansa. Tabbas a gurinsu zai samu irin kulawar da yake buƙata. Bayan mun yi sallah gari ya yi haske, sai ga baban su Munnu ya shigo asibitin cikin motarsa. Dama jiya gida ya koma saboda ɓacin ran Aminu. Da sauri muka miƙe ni da Munnu muka ƙarasa gurin da ya yi fakin ɗin. Ya fito muka gaishe shi haɗe da karɓar kayan da ke hannun shi. Ƙaton flas ɗin tea ne, sai wata leda babba cike da biredi da kayan shayi dangin su madara, Milo. Gaba ya muka bi shi a baya. Cikin mutunci suka gaisa da Umma da Anta Hauwa ta gaida shi. Aminu baya nan domin ana idar da sallah ya tafi. Kai tsaye ciki ya shiga gurin dakta. Ni da Munnu ne muka haɗa wa kowa tea ɗin. Ga manya-manyan biredi nan, kowa ya ɗauki wanda yake so. Ni kam tea ɗin kawai nake kurɓa, bakina babu daɗi. Fargabar rashin lafiyar Mimu da tunanin maganganun Amjadu na ɗazu. Na yi mamakin yadda yake karyar min da kai da sanyaya murya yake faɗin yana so na. Mutum mai kuɗi, kyau, muƙami, izza, amma shi ne yake wannan abubuwan a kaina. Taɓe bakina ne kawai na ci gaba da kurɓar tea ɗin, amma lokaci zuwa lokaci sai in ji gabana ya yi wani mugun faɗuwa. Ƙarfe 8 daidai wata nas ta fito ta ce za ku iya an fito da mara lafiyar yanzu yanzu, za ku iya shiga ku ganta, duk da cewar ma yanzu za a ba ku sallama. Da sauri muka miƙe dukkanin muka fara turereniyar shiga duba Mimi. Tana zaune kan gado ta yi wani firgi-firgi da ita, fuskarta ta koɗe ta ƙara wani uban haske. Mimi dama ba jikin arziki ne da ita ba, ta yi wata irin rama lokaci guda. Umma na ganinta sai hawayenta ya dawo, ta zauna kusa da ita, haɗe da riƙe hannunta tana faɗin, "Mimi, ke ce kika dawo haka lokaci guda?" Ganin Umma na zubar da hawaye Mimi ma ta fashe da kuka kamar zararriya. Ta hau dukan ƙirjinta tana faɗin, "Umma, ƙirjina ciwo da nauyi. Na rasa wace irin masifa ce wannan. Umma, na rasa me yake damuna, gwara in mutu in huta." Anty Hauwa ta buga mata tsawa cikin jin haushin da ta ce, "Don Allah ki daina wannan kukan da kike yi. Ki yi tawakkali mana, ita rayuwa ai duk haƙuri ake yi. Kina kuka kina bugun ƙirji, dole hankalin Umma ya tashi. Ko me kike ji a zuciyarki sai ki dinga faɗin inna lillahi, Allah zai miki magani." Leɓɓanta na rawa ta ce, "Anty Hauwa, ba za ki gane ba ne. Ba na fatan Allah ya ɗora wa wani masoyina abin da nake ji a cikin zuciyata. Gwara in mutu da wannan rayuwar." Hankalina ya kai ƙololuwar tashi jin abin da Mimu take faɗa. Ban tsaya na ji abin da Umman su Munnu take cewa ba, na fita daga ɗakin ba tare da sun gan ni ba. Diri-diri nake a harabar asibitin kamar wata sabuwar mahaukaciya. Na yi waje da sauri na yi bakin titi na tsaya na tara a daidaita sahu. Na faɗa mishi inda zai kai ni. Har ƙofar gidan Kawu Yunusa ya ajiye ni, na ce bari in shiga ciki in karɓo maka kuɗinka. Kallo na kawai yake yi ɗan a daidaita. Ina shiga sauran gidan na ci karo da Musa zai fita, ya ci kwalliya cikin shaddarsa. Gaishe shi ne ya amsa yana washe min baki tare da faɗin, "Husna, ke ce a gidan nan da safiya?" Na ce, "Iya Musa, ga mai adaidaita can, ba shi kuɗinsa don Allah." Da sauri ya fita, ni kuma na shige gidan. Muka gaisa da Baba Mariya a mutunce, sai tsokana ta take da amarya. Ni dai na mata shiru. Ta ce, "Ya na ganki duk a firgice?" Na ce, "Kawu yana nan?" Ɗaga kanta ta tare da faɗin, "Yana sama tare da ɗaya kawun naki Idris. Na san maganar aurenki suke." Miƙewa ne ina faɗin, "Yauwa, dama gurinsu na zo." Babu yabo babu fallasa ne sallama ɗakin kawun namu wanda ya zame mana waliyi. Daga ciki na ji muryar shi yana faɗin, "Shigo ko shigo mana, waye?" Na shiga cikin mamaki suka bi ni da kallo shi da kawu Idris. Na zauna muna gaisawa. Kawu Idris ya ce, "Daga ina kike da sassafen nan?" Na ce, "Daga asibiti." Kawu Yunusa ya ce, "Waye babu lafiya?" Kuka na fashe musu da shi na ce, "Mimu ce." Kawu Idris ya ce, "Me ya same ta? Ki yi shiru ki yi mana bayani yadda za mu gamsu." Cikin kuka na ce, "Aman jini take sosai. Da ƙyar likitoci suka shawo kan matsalar, kuma sun ce lalle a bata abin da take so. Idan ba haka ba zuciyarta za ta buga nan da kowane lokaci." Kawu Yunusa ya ce, "To mu wannan ai ba huruminmu ba ne, za ki zo ki tayar mana da hankali da sanyin safiyar nan." Kawu Yunusa ya ce, "Ni ma abin da na gani kenan. Ki je ki sanar da ƙanin mahaifinta, shi ne yake da magana." Kallon su nake cike da mamaki, dama halinsu ne rashin mutunci da rashin taimako. Sam 'yan uwan babanmu ba su da kara ba su da kawaici. Kowa kansa ya sani da iyalansa. Mun sha wahala sosai bayan mutuwar mahaifinmu, shi yasa nake jinjina Anty Hauwa.
Ta kowane fanni, domin ta taka muhimmiyar rawa a gare mu kafin Umma ta tsaya da ƙafafuwanta. Na ce, kawu, wallahi na yi rantsuwa da Allah, matuƙar ba ku sanya ya Aminu ya janye maganar aurensa da Mimu ba, to ni ma dole ku warware nawa, ku maida wa da Amjad kuɗinsa na aure da kuka karɓa. Mimu ba son Aminu take yi ba, Amjad take so. Saboda haka ya ce zai aure mu ni da ita. Ya Aminu dole ya haƙura tunda shi namiji ne. Kuma idan ya ƙi haƙura kuma, to ni ma ba zan aure shi ba. Jikinsu ne ya sanyi jin abin da yarinyar take cewa. Suna murna arziki ya shigo musu gida, ai ba za su bari wannan dama ta kubce musu ba. Shi yasa suka yi ruwa suka yi tsaki kan al'amarin. Idan banda rashin hankalin Asma'u da kanta ta zo ta nema wa kanta kishiya, babu ruwansu, su dai kawai burin su ga tabbatuwar aurenta da Amjad. Ko banza zai kira su waliyanta kuma zai dinga tunawa da su. Duk abin da zai biyo baya babu ruwansu. Kawu Yunusa ya ce, wannan ce matsalar taki? Gyaɗa kaina ne ina share hawayena na ce, ya ce, to kar ki damu. Zan samu Aminu in rarrashe shi tunda kin ji kin gani. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Amin na ce na miƙe haɗe da yi musu sallama. Tana fita suka ci gaba da su kan ba damuwarsu ba ce hakan, burinsu tabbatuwar auren kawai shine. Ko da na koma asibitin tashin hankali na tarar, domin ya Aminu ya dawo ya tadda surutan da Mimu take yi. Tamkar mai motsuwar ƙwaƙwalwa take ta sumbatu tare da faɗin sunan Amjad. Faɗuwa ya yi a gurin hankalinsa a tashe yana dafe ƙirjinsa. Haki yake sosai. Likitoci suka shigo ɗakin suka dinga faɗa sosai suka yi kora waje. Nan suka ɗauki Aminu da bai san a wace duniyar yake ba. Cikin tashin hankali suka yi wani ɗakin da shi ganin yadda yake jawo numfashi da ƙyar. Oxygen suka sanya mishi. Mimu jikin ya ƙara rikicewa, likitan tamkar ya mammari su Umma haka yake ji. Ya dinga faɗa sosai da sosai. Ita ma oxygen ɗin aka sanya mata. Dakta ɗin yana addu'a Allah ya sa kar jinin ya dawo. Matuƙar jinin ya dawo da zuba to babu shakka sakamakonsu ya nuna masa cewa zuciyarta za ta iya daina aiki. Hankalin Umma ya kai ƙololuwar tashi inda ta dinga wata irin zufa. Gabanta yana wata irin faɗuwa. Su biyu kawai iyayensu suka haifa, ita da ƙanwarta Aisha. Mahaifiyar Mimi kenan. Tabbas idan ta rasa Mimi ba ta da wani abu da ya danganci ƙanwarta. Mimu take kallo a matsayin Aisha ƙanwarta. Aminu ɗanta ne, dole za ta iya sarrafa shi ya haƙura da Mimi. A ba ta zaɓin ranta, ko da kuwa shi Aminin zai rasa tasa rayuwar. Wannan hukuncin ta yanke ba tare da ɓata lokaci ba ta sanya Anty Hauwa ta kira mata kawu a waya. Ya ce ga su nan zuwa asibitin. Sun zo sun tadda badakalar da take faruwa. Umma ta ce ita ta riga ta gama yanke hukunci. Aminu ya janye aurensa akan Mimu, dole a aura mata wanda take so. Kawu Yunusa ya ce mu ma maganar da take tafe da mu kenan, domin Asma'u ta je har gida ta sanar mana. Saboda haka tunda ta ga za ta iya shi kenan. Dama kuma shi yaron neman auren mutum biyu ya zo, ita da Mimi. Saboda haka kan Aminu ba za mu bari a rusa wannan auren ba, domin mu abun alfaharinmu ne haɗa jini da Amjad. Saboda haka za mu lallashi shi Aminu. Wannan shawarar ita ce matsaya. Baban su Munnu na tsaye bai ce komai ba sai da suka gama magana ya ce idan babu damuwa Aminu ya zo ga Munnubiya na bashi sai a ɗaura aurensu rana ɗaya. Kawu Idris ya ce mun gode da wannan karamcin, za mu jira ya dawo hayyacinsa mu ji ta bakinsa. 4:30 Aminu ya farka, masha Allah numfashinsa ya dawo daidai. Buɗar bakinsa cewa ya ina Mimu take? Kar dai a ce mun ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa yana yunƙurin tashi zaune. Dakta ya saurin mai da shi ya kwanta yana rarrashinsa. Fafur Aminu ya ƙi zama, dole aka kai shi wurin Mimi. Dakta da kansa ya ɗora shi a kan keke saboda jikinsa babu ƙwari. Kai tsaye ɗakin da Mimu take aka nufa da shi. Mimu na kwance samɓal, hancinta saƙale da oxygen, idanuwanta a rufe. Aminu ya tsira mata idanuwa, zuciyarsa na yi mishi zafi. Wai yanzu shi Mimi take gudu, ta fi son bare da shi. Hakika Allah ya jarabce shi da ƙaunarta tun tana 'yar jaririyarta. Ashe zai ga wannan ranar ta baƙin ciki. Wasu zafafan hawaye ya share cikin zuciyarsa ya ce ya zama dole in haƙura da ke Mimi. Domin ko na aure ki zuciyarki na can gurin wani. Ba zan samu kulawar da nake so ba. Wasa-wasa har ƙarfe 10 na dare Mimi bata farfaɗo ba. Likita ya duba ta sosai ya tabbatar tana raye, kawai ta yi dogon suma ne. Nan ya rarrashi Aminu da ya kwantar da hankalinsa. Da ƙyar Aminu ya fito daga ɗakin sai ya ji duk ya samu sauƙi ma, domin halin da ya ga Mimi a ciki Ya tsorata shi. Babu shakka zai iya sadaukar da soyayyarsa a kanta domin ta rayu. Wannan shine sahihin so da wannan tunanin ya fito. Ya tarar da tashin hankali a waje inda Umma ta kasa nutsuwa. Ta tare wata nas tana share hawaye tana roƙonta wai ta faɗa mata inda Mimi take. Idan kuma ta mutu a sanar da ita shikenan sai su haƙura. Saboda ɗazu da dakta ya fito lokacin suka Nusa nan yake tambayar sa lafiyar Aminu, ya ce masa ya dawo daidai, ita Mimin ce bata dawo normal ba. Shine hankalinta ya tashi. Aminu ya zo ya riƙe ta, zuciyarsa na yi mishi raɗaɗi da zugi, ga wani irin jiri yana ɗibansa. Murya a shaƙe ya ce, ki yi haƙuri Mimi, lafiyar ta ƙalau. Bata mutu ba, yanzu daga gurinta nake. Umma ta riƙe hannunsa tana kallonsa cike da tausayi. Ta buɗe baki za ta yi magana ya katse ta ta hanyar faɗin, Umma, na haƙura da Mimi. Idan shi ne samun kwanciyar hankalinta na haƙura ta auri wanda take so. Umma ta rungume shi tana share hawaye. Ta ce, Aminu, Allah yi maka albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi a rayuwarka. Na gode da wannan karamcin da ka yi min. Ka fidda ni daga zargin mutane. Rungume ta yi tare da tausar zuciyarta. Ni da Anty Hauwa muka kama ta muka zaunar da ita, jikinta sai ɓari yake. A hankali ya Aminu ya ce, ni zan je gida in kwanta in huta, jiri nake ji. Anty Hauwa ta ce, idan kana ganin babu matsala shi kenan. Gyaɗa kansa kawai ya bar gurin, yadda yake tafiya za ka san ba shi da cikakkiyar lafiya. Duk lokacin da Aminu ya faɗi cewar ya janye magana aurensa da Mimi, na ji wani irin sanyi a zuciyata. Sai zuciyata ta yi wasai. Duk wani ɓacin rai da fargaba da nake ciki na ji babu shi. Umma ma na lura ta sauya, ta saki jikinta. Muna nan zaune har 12 babu wanda yake ƙoƙarin kwanciya ko gyangyaɗi ba ma yi, muna sauraron fitowar dakta. Wata nas ce ta fito daga ɗakin da Mimi take fuskanta, babu yabo babu fallasa ta ce, wace ce Asma'u? Da sauri na ce ni ce. Ta ce, ki zo, mara lafiyar nan da kuka kawo na neman ki. Hamdala Umma ta tare da faɗin, ta farfaɗo kenan. Nasu ta ce i, kusan awa 2 da farfaɗowarta shine yanzu ta ce wai a kira mata Asma'u. Umma ta ce, maza je ki ji ko me, ki ƙara kwantar mata da hankali. Da sauri na bi bayan nurse ɗin. Mimi na zaune ta jingina da jikin gado, kanta a ƙasa tana wasa da hannunta kamar wata sokuwa ko kuma sabon shigar hauka. Duk ta sauya. Cike da tausayinta na zauna kusa da ita tare da faɗin, Mimi gani, menene? Ɗago kanta ta hawaye na bin kuncinta, ta riƙe hannuwa na tamo. Bakinta na rawa ta ce, Habibti, ya zan yi da rayuwata ne? Ba kasafai take kirana da wannan sunan ba sai muna cikin damuwa da ni da ita. Hannunta na riƙe sosai na ce, Mimi, ba dai Amjadu ba ne? Shiru ta min, hawaye na zuba a idonta. Murmushi mai ciwo na yi. Na ce, kamar kin aure shi kin gama, an gama komai, manya ma sun shiga magana. Ya Aminu kuma ya janye magana aurenki. Ya ce ki auri wanda kike so. Na ƙarashe maganar fuska ta ɗauke da murmushi na ƙarfin hannuna ta damƙe da nata ta matse sosai tana gyaɗa kanta. Bata ce min komai ba. Minti 2 tsakani na ce, kuma ɗazu ya zo duba ki lokacin kina bacci. Ya daɗe ma tare da dakta, duk wasu hidima shi ne ya yi. Ni ma na amince ya aure mu tare, ki kwantar da hankalinki. Cikin nauyin baki ta ce, na gode Habibti, ‘yar uwata ta kaina. Hakika kin cika ‘yar halak, na gode Asma'u. Na rasa wata irin zuciya ce da ni, na rasa wace iri ce ni. Ki yafe min, zuciyata ta fi ƙarfina, ba zan iya sarrafa ta ba. Murmushi ne haɗe da riƙe hannunta na ce, ba laifinki ba ne Mimi, sharrin so ne kawai. Kowa ma haka tana iya faruwa da shi, kuma kin san kowa da irin zuciyarsa. Wani yana da dauriya, wani kuma ba shi da ita. Haka nan wani yana iya sarrafa zuciyarsa, wani kuma zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, kamar ke kenan. Yanzu dai magana ta wuce, insha Allahu ba ki da miji sai Amjad, za ki yi rayuwa inuwa guda da shi. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tare da sakin wani irin murmushi wanda da shi da kuka ba su da maraba. Ta ce, Asma'u, na daɗe da sanin cewar Amjad baya so na, ni ce kawai nake haukana a kan shi. Ke yake so, inda ke kuma baya gabanki. Ki bani shawara, ya zan yi na jawo hankalinsa ya dawo kaina? Murmushi na ina mamakin Mimu da so ya rufe wa ido. Ashe har suna ta sanya masa wai Jad. Sunan kuwa ya yi min. Domin in ƙara kwantar mata da hankali na ce, Mimi, ke kike abinki. Kar ki damu, ni na san da an ɗaura aure zai so ki kamar ya mutu.
Zai so ki fiye da yadda ya Aminu yake son ki. Mimi, kina da kyau, kina da ƙira mai ɗaukar hankali. Ga ki fara alkyabban mata, babu namijin da zai kau da kansa daga kanki. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Murmushi ta haɗe da sunkuyar da kanta, har yanzu hannuna guda na riƙe da nata. Na ce, kin ga wayarki ma a hannuna, bari in kira miki shi. Sai ku gaisa ko? Bata ce min komai ba na fara kiran lambar shi, bugu ɗaya ya ɗauka. Muryar shi da alamun bacci ya ce, Husna. Sai da na ji wani iri a cikin zuciyata, jikina duk ya yi sanyi jin yadda ya ambaci sunana da ba kowa ne yake kirana da shi ba, ga muryar ta yi slow sosai kamar mai mura. Ajiyar zuciya na sauke, babu yabo babu fallasa, na ce, ga Mimu za ku yi magana. Shiru na ji ya yi, na ce, hello. Gyaran muryar shi na ji ya ce, okay, ba ta wayar. Mimu na miƙa wayar da murmushi akan fuskata. Hannunta na rawa ta karɓi wayar ta yi sallama da dasasshiyar muryarta. Ina jin sa yana amsa mata a sake ya ce, ya jikin naki momi na? Ta ce, jiki da sauƙi. Ya ce, alhamdulillah, ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Duk abin da kike tunanin ba zai yiwu ba to zai yiwu da izinin Allah. Idan Allah ya ƙaddara ke ɗin matata ce, sai ki ga mun yi aure. Ki daina tashin hankalinki tare da yardar 'yar uwarki. Ni na amince zan aure ku a tare, ina fatan alkhairi akan hakan. Daga ƙarshe nake cewa da ki gode wa 'yar uwarki domin tabbas ta sadaukar da nata farin cikin a kanki da samun farin cikin ki fiye da nata. Momi na, haƙiƙa kin yi sa'ar 'yar uwa mai kyawun zuciya. Ya ƙarasa maganar tasa cikin nutsuwa. Ba Mimi ba, ni kaina kalamansa sun yi min daɗi kuma na ji daɗin yabon da ya yi min. Abin da bai taɓa faruwa ba tsakanina da shi, bai taɓa faɗar alkhairi na ba sai yau. Murmushi na ga ta yi tana sinƙe kanta ƙasa. Babu abin da nake ji daga ɓangarensa saboda ya rage murya yanzu ba ka jiyo sa. Ita kanta Mimi sai ta kasa kunne sosai sannan za ta ji abin da yake faɗa. Ji na zuciyata na min wani irin zafi, na saurin kau da kaina tare da ambatar inna lillahi a cikin zuciyata domin ji nake ta yi wani irin ƙunci. Zuciyarta take raya min kamar dai akwai wani munafurci a ciki, don me yasa zai dinga magana a waya kamar munafiki? Wannan ba yi ba ne ni a ganina. Maganar da Mimu ta ce ta dawo da ni hayyaci na, wayar take miƙo min tare da faɗin, ya ce a baki wayar ku yi sallama. Ɗaga murya ne domin ya ji na ce, Mimu, kashe wayar nan don Allah, bacci nake ji, tunda dai kun gaisa da shi shikenan. Dama haka nake so in sanyaya zuciyarki, in sanya ki cikin farin ciki. Kashe wayar mu kwanta, wallahi na yi bala'in gajiya. Ga mamaki na sai na ga Mimu ta kashe wayar kamar yadda na umarce ta, ta aje wayar gefe. Kamar ba ita ba ta saki fuska sosai tana yi min hira. Mamakin ta kawai nake, na ce ta kashe waya kuma ta kashe babu kara. Bare ta min magiya kan in karɓi wayar kamar yadda ya buƙata. Lokutan baya idan ta ga ina mishi wulaƙanci, haushi take ji, amma banda yanzu. Kwanciya ne gefenta ina lumshe idona sama-sama na ji muryar Nas ta shigo tana tashi na. Na buɗe idona wanda suke cike da bacci ina ƙoƙarin miƙewa zaune. Mimu ta ce, ki ƙyale ta mu kwana domin ko a gida ma tare muke kwana. Nas ta fita bata ƙara magana ba, sama-sama muke yin hira da Mimi. Bacci ya ci ƙarfi na, ban san sanda ya kwashe ni ba. 6 saura na safiya na tashi, lokacin har masu ba da magani sun shigo ɗakin sun ba Mimi, wacce take zaune dungurungun ta ƙi yin bacci saboda tsabar farin ciki. Miƙewa ne ina hamma idona cike da bacci na ce, Mimi, shine baki tashe ni ba ko da asuba in yi sallah? Murmushi ta tare da faɗin, na ga a gajiye kike, gashi kin ce bacci kike ji, shi yasa na ƙyale ki, ki yi haƙuri. Kwafa ne kawai na sauka daga kan gadon, toilet ɗin da ke cikin ɗakin na shiga. Ƙarfe 8 daidai likita ya shigo ya gama aune-aunensa a kan Mimi, kuma ya ji daɗi da ya duba ya ga yadda ta kwantar da hankalinta. Nan ya rubuta mata sallama haɗe da ƙara tausar Mimi sosai kan ta kiyaye, ta daina saka damuwa a ranta. Ni ma kuma ya ce mu dinga sanya ido a kanta sosai muna guje ɓacin ranta. 9 daidai mun fito daga asibiti da ba mu shigo da kayan komai ba, amma za mu fita da kaya niki-niki a hannunmu. Muna fita harabar asibitin wata shirgegiyar mota Siyana mai ɗauke da tambarin A&A mai nasara sabuwa dal ta shigo gurin. Direban shi ne ya fito da sauri muka haɗa ido da shi. Saurin kau da kaina ne daga kansa.
Ya ƙaraso gurin mu haɗe da zubewa gaban Umma yana gaishe ta, ta amsa a sake. Umman su Munnu ma ta amsa ita da Anta Hauwa. Sai ya miƙe hankalinsa na kaina ya ce, "Ranki ya daɗe, oga ne ya ce in zo in kai ku gida." Cikin zuciyata na ce shi kuma kowa ya faɗa masa an yi sallama oho. Shiru ne masa Anta Hauwa na ji tana faɗin, "Ai kuwa mun gode. Dama yanzu muke tunanin a daidaita. Nawa za mu yi da wannan kayan namu?" Muka nufi motar, kowa na faɗin albarkacin. Duk yawan mu da mu da kayan motar sai da ta ɗauke mu har guri ya saura. Dodo ya ja motar muka tafi gida. Mimu ta sake sosai, ina jin suna hira da Munnu, ban tanka musu ba. 10 saura muka isa gida, har ya ɗan yi ƙura saboda rashin. Kawai ni da Anta Hauwa muka fara aiki. Munnu da Mimi kuwa na rumfa daga inda muke muna jin yadda Umma take rarrashin Mimi da kalamai masu daɗi wanda za su kwantar mata da hankali. Kwanaki 5 kenan da buɗe sabon kamfani mai zaman kansa a Kano. A&A Mai Nasara ya amsa sunansa sosai. Ya samu ɗaukaka domin an fara gudanar da harkoki yadda ya kamata. Kullum a cike yake da baƙi daga garuruwa daban-daban suna shigowa ɗaukar kaya. Hakanan sauran kamfanin nasa na waje su ma komai ya kammala. Harkoki ake yi sosai kuma Allah ya dafa masa a cikin lamarin. Zaune yake a cikin motarsa sun fito shi da Dodo. Sai da suka yi nisa sosai sannan Dodo ya ce, "Oga, ina muka nufa ne?" Zaman shi ya gyara tare da ɗan yamutsa fuskarsa ya ce, "Mu je gidan Girani." Dodo ya ce, "An gama sa." Wayarsa guda ya karɓa gurin Rambo ya fara laliban lambar jiya. Ya ji mugun haushin abin da ta yi masa. Ta sanya Mimi ta kashe masa wayar, wato ba ta buƙatar ta yi magana da shi. Abin da yarinyar take ya soma ɓata masa rai. Sam bai saba ganin wannan shariyar ba a gurin 'yan matan da suke son shi. Amma yana ganin dole zai rage zaƙewa a kanta ko za ta gane muhimmancinsa. Cikin ikon Allah ya kira wayar, ita ce ta ɗauka. Muryar shi a cunkushe ya amsa mata sallama. Minti 2 tsakani ya ce, "Kina ji na ko?" "Mm," ta ce. Ya ce, "Mun yi waya da dakta ɗazu an ba ku sallama, shine na turo Dodo ya ɗauke ku a mota. Babu wata matsala ko?" "Mm," na ce. Haushin yadda take masa magana yake mm ko a'a sai ka ce wata kurma. Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Yanzu zan je in ɗauko Girani, za ta zo ta duba momi na." Sama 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 na ce, "To sai ta zo." Kafin na ankara ya kashe wayar a fusace. Taɓa bakina na ce, "Kai ka sani kuma." Umma na faɗa zuwan kakar tashi. Anta Hauwa na shirin tafiya gida. Umma ta hana ta wai ta tsaya su karɓi baƙuwa. Sosai aka gyara gidan duk aka kau da kayayyakin sana'ar Umma da suke rumfar tamu. Kamar su kalanzir da galan ɗin mai robobi dai duk aka kau da su. Umma ta shimfiɗa tabarma ta zauna jiran su. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.